Jam'iyyar APC ta fara shirin tsayar da Shugaba Tinubu a matsayin ɗan takara tilo a zaɓen shekarar 2027. Kotu ta bayar da umarnin kama shugaban tsagin jam'iyyar hamayya a Najeriya ta PDP, Tanimu Turaki. Allah ya yi wa matar da ta haifi yara biyar a jihar Kano rasuwa. Ga cikakkun labarin tare da ni Hanisu MD Ibrahim. Jam'iyyar APC na ƙara yunƙurin tsayar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takararta guda tilo a zaɓen shekarar 2027, yayin da dukkanin yankuna shidda na jam'iyyar suka nuna goyon baya a tarukansu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Matakin na zuwa ne gabanin fara zaɓukan fidda gwani kamar yadda hukumar INEC ta tsara, wanda zai gudana daga ranar 23 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayun shekarar 2026. A tarukan yankuna daban-daban, shugabanni da gwamnoni sun jaddada ƙudurinsu na ganin samun nasarar Shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027, inda suka ce dole ne a haɗa kai domin samun ƙuri'u mafi yawa a zaɓen mai zuwa. Ministan Ilimi Tunji Alausa ya bayyana cewa Najeriya na fuskantar ƙaruwar giɓin horas da ƙwararrun ma'aikatan lafiya, yana mai gargaɗin cewa wannan matsala na iya shafar ingancin ayyukan kiwon lafiya, haɗin kai da bunƙasa tattalin arziki idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Tunji Alausa ya faɗi hakan ne a ranar Alhamis yayin ƙaddamar da wani kwamitin masu ruwa da tsaki kan harkokin lafiya a Abuja, inda ya jaddada sabon ƙoƙarin gwamnatin tarayya na ƙarfafa ilimin na musamman a fannonin jinya. Ya jaddada cewa ana kan wani muhimmin mataki a ci gaban ƙasar, inda buƙatar ƙwararru a ɓangarorin ayyukan kiwon lafiya da na farfaɗo da lafiyar jama'a ke ƙaruwa cikin sauri. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta bayar da sammacin kama Sanata Kabiru Tanimu Turaki SAN, shugaban wani tsagi na jam'iyyar hamayya a Najeriya ta PDP. Mai Shari'a Peter Kekemeke ne ya bayar da umarnin kama shi a ranar Alhamis, bayan Kabiru Tanimu Turaki ya gaza halartar kotu domin a gurfanar da shi kan wata tuhuma da ake masa. An shigar da ƙarar ne daga ofishin Babban Sufeto na 'Yan Sandan Najeriya, inda ake zargin Turaki da aikata laifin bayar da bayanan ƙarya. Kotun ta ɗage shari'ar zuwa ranar 22 ga watan Afrilun shekarar 2026 bayan ba da umarnin a kamo shi domin ya gurfana a gabanta. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa a Najeriya ta ICPC ta bayyana cewa ta sanya idanu kan ayyuka masu darajar sama da Naira tiriliyan 21 ƙarƙashin Ma'aikatar Ayyuka ta Tarayya domin tabbatar da gaskiya da adalci wajen kashe kuɗaɗen jama'a. Shugaban hukumar, Dr. Musa Aliyu ne ya bayyana hakan a Abuja yayin taron hukumar ICPC da ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya. Aliyu ya ce saka idanuwa ya gano ayyukan da aka bari ko waɗanda ba a yi yadda ya kamata ba, ya tilastawa 'yan kwangila komawa wurin aiki, sannan ya tabbatar da cewa kuɗaɗen jama'a suna samar da ayyuka masu amfani. A cewarsa, kyakkyawan tsari yana ƙarfafa ma'aikata wajen sauke nauyin da ke kansu, tilastawa kwangiloli yin aiki yadda ya kamata, baya ga tabbatar da sakamako mai amfani ga jama'a. Wata mata mai suna Hafsat Yusuf ta rasu a asibitin Murtala Muhammad da ke Kano bayan ta haifi yara biyar. Mijinta Salisu Nafi'u ne ya tabbatar da faruwar lamarin a safiyar ranar Alhamis, inda ya ce ta rasu ne a asibitin da misalin ƙarfe 1 na dare, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Sai dai ya bayyana cewa jariran guda biyar, maza uku da mata biyu, duk suna raye kuma suna karɓar kulawar likitoci a asibitin. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Jam'iyyar APC ta fara shirin tsayar da Shugaba Tinubu a matsayin ɗan takara tilo a zaɓen shekarar 2027. Kotu ta bayar da umarnin kama shugaban tsagin jam'iyyar hamayya a Najeriya ta PDP, Tanimu Turaki. Allah ya yi wa matar da ta haifi yara biyar rasuwa a jihar Kano. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.